Alhamdulillahi, akaramakallahu, yanayi na ɗabi'ar rayuwa. Za ga mafi yawa ta dalilin wani kake samun abu, ta dalilin kaza. Mu ma ɗin ma da aka haife mu, a haka sai da iyayenmu suka yi aure suka haife mu, Allah ya halicce mu. Allah ne ya halicce mu, amma da tsari ko babu tsari?
Sosai.
So da yawa za ka ga matakan da mutane suke kaiwa a rayuwa ana samun ta wani dalili.
Sila.
To amma mutane sukan mance da dalilin. Sai wani ce maka, ai Allah ne ya bani, ai Allah ne, ai Allah ne kaza, bayan Allah san Allah ne yake, amma da tsari. To Abin ya so ya kama da butulci za a ce mishi ko menene, ban san ma ya ka fahimci.
Sabab. To, abu na farko, godiyar Allah kusan tana da wani darasi mai nauyi, mai girma, wanda inda a ce a wani addini muke ba na musulunci ba, zan faɗa ba. Sirrin da yake cikin godewa Allah, duk wanda yake godewa Allah, Allah zai ƙara masa. Abu na farko, duk wanda yake godewa Allah, Allah zai ba shi ƙarfi na mulki da ƙarfi na gangan jiki. Shi yasa tun daga Suratul Fatiha, Bakara, Al-Imran, Nisa'i, Maida, An'am, Araf, Anfal, Tauba, Yunus, Hudu, Yusuf, Radi, Hijri, Nahl, Isra'il, Maryam, har zuwa Minal Jinnati wan Nas, in ka karanta gaba ɗaya zaka ga babu wani annabi manzo wanda Allah ya bashi ƙarfi na gangan jiki irin Annabi Dawud, domin ya kai matsayin da Allah ya ce wa alanna lahul hadid, mun sanya ƙarfe ya zama yana da taushi ga Annabi Dawud. Ƙarfe ko ya kai kaurin jikina, idan Annabi Dawud zai sa hannun shi a kansa, to zai lankwasa shi yadda kake lankwasa auduga, da hannu yadda kake lankwasa auduga.
Da hannu.
Wa alanna lahul hadid. Abin da yasa Allah ya mai wannan, saboda yana godewa Allah akan nemar da Allah madaukakin sarki ya masa. I'malu ala Dawud shukran wa qalilun min ibadiyash shakur. Amma wace irin godiya? Ita ce godiyar Allah madaukakin sarki a aikace, ba godiyar Allah a fatar baki ba, a aikace. In da baka yin azumin nafila, ka dawo ka ƙara. In da baka yin sallar nafila, ka dawo ka ƙara. In da baka yawan karanta Alƙur'ani, ka dawo ka ƙara. In da baka yawan sadaka da ciyarwa, ka dawo ka ƙara. Ƙara waɗannan abubuwan su ne godewa Allah Maɗaukakin sarki ainihin a aikace. Shi yasa Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. At-tahaddathu bin ni'ma yana daga cikin godiyar Allah. Idan Allah ya ma ni'ima ka ki bayyanar da ni'imar, to kaman kama Allah butulci ne. Sannan Allah ya faɗa a cikin Suratu Ibrahim cewa wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya yi shela, Allah ya sanar cewa idan kun gode min a aikace, to zan ƙara muku. In kun yi min butulci, azabata tana da tsanani. Butulci a nan ba kafirci ba, shine wala in kafartum, idan kun yi min butulci. Kamar yadda Antara ibn Shaddad al-Absi a cikin diwaninsa a jahiliya yake cewa nubbitu amran ghaira shakiri ni'mati wal kufru makhbathatun li nafsil mun'imi. Yace ni Antara an sanar da ni cewa abokina Amru baya gode wa kyautar da ne masa. Sai ce wal kufru, butulci, makhbathatun, kazantaccen abu ne, li nafsil mun'imi, garan wanda yake bada kyauta. In kai ma mutum butulci ya ma kyauta, ba zai kara maka ba. To Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan ka'ida ce wadda ba ta canzawa. Shi yasa shedan da yake maƙiyinmu ne kuma ya ƙi jininmu, sai ya zama ba abin da ya dage sai hana mu mu gode wa Allah amma a aikace. Ya faɗi wannan a cikin Suratul Araf: thumma la yatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace wallahi Allah, zan zo musu ta gabansu, zan zo musu ta bayansu, zan zo musu ta damansu, zan zo musu ta hagunsu, wallahi ba ka taɓa samun mafi yawancinsu suna gode maka ba. Amma godiya a aikace, godiya a aikace. Godiyar Allah Maɗaukakin sarki ba ta taƙaituwa akan yi mai biyayya kaɗai, ta haɗa da godewa bayan Allah, domin yana daga cikin godiyar Allah godewa bayan Allah. Limamu Al-Bukhari ya fitar da hadisi a cikin Al'adabul Mufrad an Abi Huraira, wanda ya rasu 256, an fi 194. Al-Imam Abu Dawud Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani ya fitar da hadisi a cikin littafin shi As-Sunan, wanda ya rasu 275, an fi 202. Al-Imam At-Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi Al-Jami'u At-Tirmidhi, wanda aka haife shi 209, ya rasu 279. Haka Al-Imam Ahmad a cikin Musnad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Duk wanda bai gode ma mutane, to Allah ma ba zai gode masa ba.
Da haka duk wanda ya zama yana da tsari na ɗabi'a na rashin gode wa mutane da ambatansu da alkhairi sakamakon sun mai alkhairi, yana da butulci da manta abin da suka yi masa, to Allah ma ba zai iya gode masa ba. To amma mutane sun kasa ainihin kashi-kashi. Akwai wanda zai yi ma alheri ko ya zama sila ko sababu na wani ɗaukakar ka ko samun wani matsayi, amma kuma sai ya ƙoƙarin ya amfani da wannan damar ya mai da kai ka zama ƙasa da shi dole, ko ya mai da kai ka zama yaron shi wanda zaka dinga amsa kira zuwa gare shi kai tsaye a duk yadda yake so. To ba kuma lalle ya zama yatsu sun zama iri ɗaya ba. Akwai wanda yake yana da abubuwa da yawa na rayuwa, neman kuɗi, karatuttuka, rubuce-rubuce, almajirai. To wannan nauyin da yake kan shi ba zai iya ba shi dama ya iya bin tsarin wancan da ya masa ainihin sila ba, ba zai iya ba shi dama ba. To shi kuma sai ya ga cewa ai ni na mai kaza, amma shi kuma ya ƙi min kaza, don haka bai gode min ba. Ko da kuwa yana kiran shi yana mai godiya, ko da kuwa yana ambatan shi da alkhairi, amma da yake bai samu buƙatar abin da yake so a ran shi ba, to sai ya dinga ganin cewa bai gode masa ba. Da haka yana da matuƙar muhimmanci gode wa mutane, kuma ambatansu da alkhairi, kuma tuna cewa sun yi maka alkhairi, kuma wannan wani ɓangare ne na godewa Allah. Kuma an ka gode wa mutane, ka sani shi kanshi Allah ma zai ƙara haɗa ka da wasu mutane, kuma ya ƙara buɗa ma wa'insu hanyoyi. Abin da na ɗauko magana a ɗazu na sirrin godiyar Allah, wannan duk wani mai mulki ya tsaya ya ji wannan abin da kyau. A duk annaba da manzanni ba wanda ya mulkin Annabi Suleiman. Babu wanda, dan Annabi Suleiman sai da ya mulki tsuntsaye, ya mulki kifayen da suke cikin ruwa, ya mulki aljanu, ya mulki mutane, ya mulki dabbobi, hatta tururuwa wannan sai da ya mulke ta. Amma duk wannan nema da Allah Maɗaukakin Sarki ma Annabi Suleiman, Annabi Suleiman lokacin da ya nema a kawo mai gadon Balkis a aje masa a gabansa, da ya ga gadon gashi a gaban shi, sai ya ce: "Haza min fadli rabbi liyabluwani a ashkura am akfur." Ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na dan ya jarabce ni, zan gode masa a aikace ta hanyar ƙara yin masa biyayya ko zan masa butulci. To kaga Annabi Suleiman ya tafi akan tsarin mahaifin shi Annabi Dawud wajen yawan godewa Allah Maɗaukakin Sarki a aikace. In kaga ka samu lafiya, to ka ƙara yawan sadaka, ka ƙara yawan taimakon mabukata, ka ƙara yawan karatun Ƙur'ani, ka ƙara yawan zikiri. In kaga ka samu ci gaba ko matsayi a wurin aiki, to ƙara buɗa, ƙara kyautata ma mutane, ka ƙara kyautata ma mutane, ka ƙara fitar da kuɗi, ka kyautata ma mutane, ka ƙara sallolin nafila, ka ƙara karatun Alƙur'ani, ka ƙara ainihin zikiri. Duk wannan yana daga cikin godiya Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma duk wanda ya haka, Allah zai bashi ƙarfi a mulkinsa. Za a waye gari babu wanda yake sama da shi. In gwamna ne, duka gwamnonin ƙasar nan sai sun zama ƙasa da shi. Allah zai bashi ƙarfin da ya fi nasu.
Saboda yana da godiya.
Yana da godiyar Allah, amma a aikace. Yana kyautata ma mutane, yana yin ma Allah biyayya, yana ƙara godewa Allah a aikace. Baya ganin cewa ai malam wani ne addu'a shi ta ci, baya ganin cewa ai na iya makirci ne, ai ina da uban gidawa ne, ai in dai sun ce za ka yi dole ka samu. Baya kallon wa'insu abubuwan da asali ba su bane. Yana ganin cewa akwai Allah ne masa, to kuma wajibi ne kuma ya ƙara gode masa.
Alhamdulillah.
To wannan shine.